Shekarar ta ƙare. Alaramma, Na farko masu maida mana raddi, wato mun rasa na zaɓe a cikinsu.
Alhaji. Sun yawa.
Mun rasa na zaɓe. Duk wanda ya kamo aya sai ka ji ya ja aya, aya ta ja shi.
Ƙwarai ko.
Akwai wanda kwanan nan ya taso shi maji daɗi. To shine na ji da ya shiga Ƙur'ani, Ƙur'ani sai dai ya ci kwala shi, ya ci dunin shi, ya nana shi da ƙasa, amma dagewa ke duk da haka sai ya karanta, saboda ya san tsakiyar jahilai yake.
Ƙwarai ko, gaskiya ne.
Ya san tsakiyar jahilai ne, ba wanda zai gyara mashi. Saurara ka ji alaramma, wata aya ce zai kafirta mu da ita. Na yi mamaki irin da mai jan baƙin da shi da sauran al'umma masu saurare, an rasa guda ɗaya wanda zai ce mashi, kai, ayan nan ba haka take ba. Can cikin Suratu Safati, Suratul Yaqdini kenan, aya ta 27. Bari mu je alaramma. Ka san akwai can inda aka ce ma wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna.
Ƙwarai kuwa.
Wa aqbala kuma ala ba'dhin.
Haka yake.
To duka ya ce fa aqbala, kuma ya ce ila ba'dhin.
Kak.
Daga shi har abin ganna shi. Bari ka ji alaramma. Shi da mai juna biyu ne suke gwabzawa. Shi da alaramma mai juna biyu.
Mu je gaba. وقفوهم إنهم مسؤولون. Sai Allah ya ce, ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. Mu je, mu je, mu je, mu je. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Can an ce wala yatasa'alu. Nan kuma aka ce fa aqbala ba'dhum ila ba'dhin yatasa'alun.
Eh.
Wannan kuma aya ta ce yatasa'alun. Kai da Kala Kato sai ka ce an samu cin karo. Wata aya ta ce ba ta tambayar juna. Wata aya ta ce suna tambayar mai juna.
Ka ji wajen kalmar su Kala Kato da ta tsine nan, kaga cin mutunci ne ai. Daidai yake faɗi.
Daidai yake faɗi.
Eh, daidai yake faɗi, saboda ai cin mutunci ne. To amma abin da nake mamaki shine da shi da mai jan bakin da duk al'ummar da suka taru wurin, babu wanda ya san cewa nan wurin Suratul Yaqdini aya ta 27 cewa ake wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin ake cewa.
Ƙwarai kuwa.
Ba fa aqbala ba kuma ila ba'dhin ba. Amma kuma wannan aye da mu za a kafirta fa.
Kuma an daɗe da warware wannan karatun.
Kuma wannan karatun shi tun karatun da muka yi kusan shekara 10 mai taken ƙaramin sani kukumi.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Tun nan duk abin da za su tambaya muka gama warware shi. Kuma yana can kan YouTube, ba wani wuri zaka je nesa ba.
Wannan gaskiya ne. Haka yake. Ƙwarai kuwa.
Idan ka ji yadda ya shiga wa tilka ni'matun ɗin nan da tilkal qurai, ka san ayoyin nan akwai wanda ya bi sihiri, wanda kuma bai ce bi sihiri ba na can ne. In ka ji yadda ya haɗa su ya kwaɗa, ya gauraye su.
Subhanallah.
Ni abin da nake so, ku cire girman kai, ku wanke allo.
Haka yake.
Ku ci gaba da yo darasu, ana rubutu, ana maku darasu. Ku tsaya ku san Qur'ani, sannan sai ku shirya ku ci gaba da mai
Gaskiya ne.
Amma ka ce wai da ɓanna da haka kuma wai zaka maida mana raddi. Qur'ani ba wanda ya gagara a duniya ya yi kuskure, amma tun da ka san raddi zaka maida mana, ya kamata ai ka ɗauko ma Qur'ani ka riƙa diba in ka san baka iya karantawa da ka.
Wannan gaskiya ne.
Kuma shi Qur'ani yana buƙatar lokaci. Kaga duk lokacin nan da kuke ba da na maula, dole sai kun haƙura da wannan maula, kun dawo kun zanna kun wanke alluna, wallahi inda kuna so ku maida mana raddi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu ka diba wannan ayat dai, aya ce nan ƙasa ƙasa, ba wani wuri nesa ba, Suratul Yaqini ita ce Suratul Safati. Wanda ga nan a mayyaze suke, duk wanda ya san Qur'ani ya san ga wanda suka yi fa aqbala, ga wanda yawa aqbala, kuma duk daga cikin wa aqbala ba wanda ya taba cewa ila ba'adin tun da aka yi Qur'ani har aka gama.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
To yanzu idan da ka karanta aya daidai, sai a riya cewa zaka iya fassarawa daidai. To kalubalanta wani zaka yi fa, ayan nan ka gaza karanta daidai, da Allah zaka ka fassara ta daidai?
Na ba ta fassara.
Saboda shi a ka'idar yare, baki ɗaya in ka canza, kai wasali kawai in ka canza, kaga nan baƙaƙe ne ma ya canza ko? To bayan ya canza baƙaƙe, to ko wasali ka canza, yare na canzawa.
Haka yake.
Kamar yadda muke buga misali, mutum ya ce baban su wane ya yi sati gidanmu. Kwanan shi nawa gidan?
7.
7. Zumunci ya zo ko ba zumunci ba?
Zumunci ne.
Kaga sati aka ce. Amma in aka ce baban su wane ya yi sata gidanmu, ɓarawo ne, zumunci ya zo? Sata ya zo.
Bambanci.
Amma dan Allah me bambancin?
Wasali ne.
Wasali ne kawai, ta da ti, amma ya canza ma'ana kwata-kwata. To ayoyin Qur'anin nan in kun zo karanta su, baƙaƙe ku canza, wasali ku canza, kuma ba abu wai na mu'jiza na kuskure ba, abu ne iya gaske ku ne, tunda kafirta mu kuke so ku yi da su.
Haka yake.
To yanzu in za a yi muku gyaran shi, yanzu gyaran fasara za a yi muku ko amsa za a baku, ko gyaran baki za a yi muku? Shi yanzu tambayoyin da kuka yi, amsa za a baku ko bakin za a gyara muku? Ya kamata mu gane wani aikin za mu yi ciki.
Haka ne.
Hmm?
Tun da dai ayoyi ne kuka ja ba su jawo ba kuka kafirta mu, to mun kafirtu kuwa?
A'a.
Tun da ayoyi ba su jawo ba. Eh? Allah shi kare mu.
Amin.
Da Allah arama ka bincika ka ji tilkal qura da tilka nimatun, ka ji yadda aka yi masu fata fata a duniya.
Subhanallah.
Na tabbatar yanzu suna isa Gombe wurin su Baban Tilawa da su Gwani Fadalu. Farko tukun kowa sai an tube shi an zane shi, sannan a yadda da ma sannan an shi bakunci. Saboda a wannan shekaru yadda ya tara tumbi ya zama kwata kwata bai karatu ba, amma duk ya kafirta jama'a. Farko a jima yana bata Qur'ani, amma da haka duk ya kafirta jama'a, duk duniya an ji amon shi yana ta kafirta mutane. Farko da kirin ba zane shi ba tukun, sannan a ce ya wanke allon shi.
Baki ma ya gagara baranta na fassara.
Eh mana Baki ya gagara balle a je kan fassara. Alaramma. Sannan kuma ga tambaya har yanzu wadda ba a bani ansar ta ba. Bari ka ji daraja irin ta mahaddacin Qur'ani a littahinsu. Amma kuma sai ka tuno wani matsayi suka ba wanda ya kawo Qur'ani, ba mahaddacin Qur'ani ba suka yi magana ma tukun. Mahaifa na mahaddacin Qur'ani.
To.
Shi majin daɗin shi zai yi bayani. Eh, bari ka ji.
Ranar tashin alkiyama za a zo da mahaifi da mahaifiyar mahaddatan Alkur'ani. Alaramma za a zo da baban alaramma da mahaifiyar alaramma. Bayan an yi general assembly duk duniya an tara mu, sai Allah ya ce a karrama mahaifin alaramma, a karrama mahaifiyar alaramma. Dan ɗanka ya yi digiri a psychology baya ciki. Dan ɗanka ya zama lauya na gentleman baya ciki. Dan ɗanka yana da PhD a business administration baya ciki. Dan ɗanka ya zama computer analyst ba za a saka a ciki ba. Dan ɗanka ya zama farfeso a oceanography ko embryology ko physiology ko psychology ko logy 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 logy. Ranar sai wanda ɗansa ya haddace Alkur'ani mai girma, wanda ɗansa ya haddace Qur'ani izo 60, shi za a zo da shi. Allah ya ce a ɗauko alkyabba ta haske daga aljanna a sa uban da uwar. Allah ya ce a ɗauko kambe na zinari, saboda kyalkyali da yake in an kawo shi duniya hasken rana zai fishe, hasken wata zai fishe. Allah ya ce a sawa mahaifin Qur'ani da mahaifin Qur'ani. Duk duniya muna kallo, sai wanda ɗansa ya haddace Alqur'ani mai girma. Allahu akbar. Ba fa iyayen ne suke hadda ba. Tsoho shi ya hadda, tsohuwa ta hadda, waye hadda? Amma albarkacin kaza a kadangaru guda biyu. Sai Imamu Shatibi yake tambaya, idan wannan shine sakamakon mahaifan mahaddacin Qur'ani da ba su suka yi haddar ba, fa ma zannukum bin najli inda jazaihi? To shi kan da ya haddar shi ne matsayinsa a wajen Allah? Kenan banda Allah babu wanda ya san matsayin mahaddacin Alqur'ani a ran tashin alkiyama.
To tambaya biyu ce kawai ni gare ni cikin wannan abu. Na farko, yanzu wannan an ce iyayen wanda ya haddace Qur'ani kenan. To kuma kun mance matsayin da kuka ba iyayen wanda ya kawo Qur'anin. Shi Annabi Muhammad.
Gaskiya
Shi ya kawo Qur'ani, ba magana haddacewa ba. Shi dunguruma duk wanda ya ga Qur'ani duniya wurin shi aka gan shi. To kun daraja ga irin matsayi da iyayen mahaddacin Qur'ani zai samu. Amma kuma wanda ya kawo Qur'anin shi kuma kun ce iyayen shi ga matsayin su, kun ce wata suka yi. Ni ban taba ganin tuka da warware irin ta wannan mutane ba.
Ta gaske ko.
Wai ku hankali ma, hankali kawai Allah ya hana ku. Wannan ai ba sai ka je makaranta ba, hankali kaɗai ya ishe ka.
Ƙwarai ko.
Cewa iyayen wanda ya kawo Qur'ani ga matsayin da kuka ba su, kuka kai su gidan wuta, amma kuma yanzu ga darajoji kun faɗi birjit na iyayen wanda ya haddace Qur'ani. Yanzu ita mahaifiyar shi duk dakon shi da ta yi shi cikin ciki, wannan kuma ba zai mata amfani ba ita. Eh?
Anihinsu.
A nihin su. Ya kamata ku dawo hankali ku. To sai mu dawo kuma kai ni ya haya masu suka da alaramma. Gashi nan duk mun haddace Qur'ani, mun rubuta Qur'ani. Yanzu mu kuma wannan daraja ba za mu ci ta ba mu, saboda ba mu shiga ƙungiyar ko. Eh, ga dai daraja yanzu kun lissafa ta mahaddata Qur'ani ko da iyayensu ma tukun.
Ƙwarai ko.
To yanzu mu ga nan mun haddace Qur'ani mun rubuta, duk yanzu nan mu nan mun haddace Qur'ani mun rubuta, amma ba mu da wannan rabon. Dalili saboda ba mu shiga ƙungiyar ku ba.
Haka yake.
Saboda tsabar san rai. Eh? To irin wannan lissafin shine sai ƙwaƙwalwa to sassa shine zaka zo iyayen wanda ya kawo Qur'ani ka ba su mugun matsayi, kuma ka ce amma wanda ya haddace Qur'ani shi kuma iyayen shi su kuma ga irin darajar da suka samu. Ba yadda kuka iya, dole ne a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a gwama da haka nan mai hankali yake ganewa.
Gaskiya ne.
Kuma dole ne kawai za ku yi haƙuri da mu, ba wai magana ce ta wai a'a, tilas ce, tilas ba haƙuri ba.
Su saba zama da.
Eh, ku saba zama da mu kawai, tilas ba haƙuri ba. Ya haya masu suka ne annoban masu ƙaryar sunna.
Gaskiya ne wannan.
Garkuwar sufaye.
Tabbas.
Kiristoci nawa.
Haka yake.
Yan shi'a nawa.
Insha Allah.
Yan ba ruwanmu gagatan ku.
Alhaka yake.
Ba yadda kuka iya ne haya masu suka.
Gaskiya ne.
Billahi lazi. Masu ƙaryar sunna kuma annoban masu ƙaryar sunna.
Sai gani sai hangi.
Sai gani sai hange, haka Allah ya yi ni kowane ɓangare, kuma dole ku yi haƙurin zama da ni haka, ni garkuwa ne na sufaye.
Gaskiya ne.
Kuma ni 'yan Shi'a nawu ne.
Ƙwarai ko.
Kiristoci kuma nawu ne. Ha, 'yan ba ruwanmu kuma ni gatansu ne.
Gaskiya ne.
Kuma ni ma ba ni na tsara haka ba, kawai sai dai na waye gari naga haka Allah ya lamarin. Da haka kowane ɓangare kuma sai dai su yi haƙuri da mu.
Duk 'yan adam ne ai.
Dukkan 'yan adam ne, tare muke da kowa. Masu ƙarya suna kuma annoba ne.
Gaskiya ne.
Abinda ake nema a wurin su, su tuba da wannan halin, su ba kafirta mutane, su ma su shigo layi a tai tare.
Haka yake.
Ina fata an gane.
Insha Allah.
Sai gani sai hange ne. Kuma akwai wani abun mamaki, su kansu ganin yadda al'umman musulmi kansu ya haɗu, al'umman Muhammadawa, wallahi masu ƙarya suna cikin tashin hankali.
Ƙwarai ko.
Yanzu ajanda su biyu ce kawai ita suke ta ƙoƙari ko za ta yi masu aiki. Na farko shine ya za su yi ko su haɗa mu haɗa da gwamnati, ko kuma su ga ya za su yi su haɗa mu fitina tsakanin Muhammadawan. Shi yasa da za a samu wani wanda shi ɓangaren Muhammadawa yake, da ya sauke mu, za ka sun je suna ta jinjina mashi, suna ta bashi kambu, suna ta martaba shi, suna kirara shi cewa yayi ƙoƙari.
Ƙwarai ko.
To duk duniya yanzu ba su da abu guda biyun nan shi suke nema. Kuma ina so su al'umma musulmi su gane wannan abun. Tun da ake gwamnati fa, hukuma wallahi a Najeriya ba ta taɓa yin hada da masu addini ba. Duk inda ka ga hukuma an samu matsala tsakaninta da masu addini, wallahi yan wata ƙungiya ne suke zuwa su zuga su masu addinin, sai su takali gwamnati. Shi kenan su sai su koma gefe su ci gaba da zugawa. In ba ku gano wannan ba, ina tabbatar muku wannan abin ku gane shi da kyau.
Gaskiya ne.
Amma duk daga cikin abin da ake yi na ibada, gwamnati ba wanda take da matsala da shi. Sallah ce, azumi ko zakka ko wani abu na ibada, wani ne za ka yi ka ba gwamnati haushi?
Babu.
Babu.
Ko ba ka yi ma ba ruwan.
Ko ba ka yi kuma ba ruwansu. To duk inda kaga an samu wani rikici, ina tabbatar maka waɗancan 'yan ƙungiya, 'yan wata ƙungiya su za su je su zuga ka, kai kuma sai ka zo kai ɓaram-ɓarama. Shi yasa yanzu a duniya da sun san idan suka ba da miliyan 100 za a yi ma 'yan ɗari raddi, wala za su ba da.
Haka yake. Gaskiya ne.
A ce za su ba da miliyan 100 a yi ma 'yan ɗari raddi, billahi la ilaha illa za su iya ba da.
Tabbas.
To wani abin shi kuma ke, in dai kuna tunanin wai akwai wani abu da za ku yi sai ku fusata ni, sai mu zo kawai shikenan sai mu bata da Muhammadawa, to wannan abun har ku mutu kuma cire tsammani, ku cire ƙauna, abu ne wanda ba ku ganin shi.
Bai yiwuwa. Ƙwarai ko.
Kuma a ce yanzu maganar da ake so Muhammadawan, a ce ku samo 100 su zanna su yi temar raddi, a ce cin abinci kawai suke tsaya, da sun ci abinci su ci gaba da raddi. Kawai iyaka abin da suke tsaya su ci abinci, daga nan su ci gaba da raddi. Billahi la ilaha su shekara 10 suna yi a duniya, ban nuna na ji labarin masu yi.
Yan uwa ne.
Saboda na san yan uwa ne. Shi abin da ke faruwa idan mutum yana cikin Muhammadawa, idan babba ne ya yi mani raddi, to na ɗauke shi matsayin faɗan girma ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma ba tsoho ba ne, matashi ne, ya girme ni, to yana ɗaukar shi a matsayin yaya ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma ƙane ne, to ni kuma na ci girma. In ƙarami ne na ci girma.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
In ƙarami yaro ne na ci girma. In kuma ya girme ni to shikenan yaya ne, ya faɗa girma.
Ƙwarai
In kuma tsoho ne to faɗa ne na tattawa, yaro ne ke dattijo ne ke ma yaro faɗa, ke ma ɗan shi faɗa. Ya ka haka magana take tafiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan bakin cikin da shi kuma za ku ci gaba da rayuwa masu kare suna. In dai ni ne ku ganni wata rana ina kumfan baki. Shi yasa idan na ga mutum kamar muna tare da shi, wai dan wani sufi cikin Muhammadawa yayi wani abu, wai sai ga ya zo kafa hoton shi yana so ya wata magana. A duniya in kana neman abin da yake damuna sai wannan. Dalili saboda wai kana taya maki aiki, shi wa maki wannan abin da zaka yi mai kare suna daɗi yake ji.
Daɗi yake ji.
Ya ga ta haɗo ku.
Ƙwarai kuwa.
To wannan abun wai kai ne zaka riƙa daɗaɗa mashi rai, buƙatar shi ce fa.
Ta biya.
Yanzu duk mai faɗa da kai ya zaka ka riƙa nemo abin da zaka daɗaɗa mashi rai?
Bai yiwa.
Sai dai rashin ganewa.
Sai dai rashin ganewa.
Ka san akwai waɗanda ba sa gane karatu. Sai dai a yi ta yi, amma wasu ba sa ganewa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Amma duk abin da ka san mutum ne, ka san faɗa yake da kai, ya kai ka ga gwamnati, wannan abu ya ga bai ci ba, ya zo ya maka sharri, ya ce kai ɗan tatsini ne, ya ga ba ruwan kowa, ya yi sharri iri iri. To sai yake ƙoƙari wai ga wani abu mai daɗaɗa mashi rai shine ya ga ya haɗa ku faɗa tsakanin ku Muhammadawa. Ka gane wannan abun yana jin daɗin shi. To dan me zaka riƙa yin abin da zai ji daɗi?
Babu, babu. Fir'auna ya riga shi.
Eh, Fir'auna karatun da muka karanta yau kenan.
Ƙwarai kuwa.
Waje ala ahla shi'an yastatifu ta'ifatan minhum. Ya raba kan al'umma.
Ƙwarai ko.
To shi yasa rishin gane karatu ne ma zai sa wai har ka riƙa yin abin da zaka daɗaɗa ma maƙiyi.
Gaskiya ne.
Da kaga kana yin wani abu, shi wai yanzu da zaka zo ka kafe rikicin ya barke tsakanin ku kuma da to ran nan sai ya kwana da farin ciki. To duk abin da ka san maƙiyinka wanda yake taima sharri zai kwana da farin ciki, dan me zaka yi shi?
Don me za ka yi shi? Bai yi ba.
Kuma yanzu da ya san abin da zai yi nan ma ka kama faɗa da gwamnati, har gwamnati ta ɗau mataki kanka, shikenan ta gane kai mai neman fitina ne, shi ma za ta ji daɗin wannan abu.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Ai mutane ba sa gane abu. Me yasa ka ga Mu dai ci gaba da karatu. Ba za a buɗe masa wancan abun ba kan ma su san shi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, kan su san shi. Akwai abubuwan da ba sa sani su yan ƙungiya. Eh, ba sa sani ai. Duk kulle-kullen da suke yi ba su san duk inda suke yanzu, wallahi tare da mutanen mu suke rayuwa, ba su sani ba.
Haka yake.
Mutanen nasu duk sun narke. Kuma ai akwai magana da shi maji daɗin nan yayi, ita ce nake so, tsaba farfaganda ne, saurara ta kaji wadda muka sa je, saurara kaji.
'Yan siyasa duka sun ruɗe, duka sun rikici. Kun san me ya ruɗa su, bai rikita su? Najeriya ta canja yanzu, Ahlus Sunna ku ne kuka cika ƙasar, kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa, sun yi surutun banza. Don me maluma ke sa baki akan siyasa? Me hada malamai da siyasa?
To yana tabbatar maka in kana jin farfaganda ta ƙarya ita ce wannan magana. To suna ina da suke cewa wai duk Najeriya sun cika ƙasa? To ina suke?
Ba su.
Yan Shi'a ma da kuke gani sun yi su yawa.
Ƙwarai kuwa.
Yan Shi'a sun yi masu ƙarya suna yawa.
Gaskiya ne.
Duk masallatai wai da suke ganin jama'a sun taru an yi sallah wurin, shine suke tsammanin mutanen su ne. Headquarters su dai ai Jos ne da Kaduna ko? To ka je Kaduna da Jos, ina suke?
Ba su.
Wannan farfaganda da kake gani a social media da masallatai a sa lasifika an kai fatiha a ce amin, kai tsammanin duk sun cika wurin, iyaka abin kenan, wallahi ba inda suke.
Kuma ba su kaɗai ba ne ai.
Ba su kaɗai ba ne, wannan al'ummar da suke taruwa masallatai. Domin mu yanzu kaga idan ka ware yan Shi'a, ba su ware wani wuri suka yi masallaci suka ce nan ne masallacin su.
Ƙwarai kuwa.
Duk inda al'umma suke nan suke sallah. Mu masu bin Qur'ani, duk inda al'umma musulmi take muna yin sallah, ba mu ce ba mu bin kowa sallah ba.
Ƙwarai kuwa.
Duk inda yan ɗariƙa suke da yan Ƙadiriya da Ashabul Kahfi, duk kowane masallaci su kaɗai masu ƙarya suna su ne suka ce ba su bin kowa sallah. To don haka da sun kangama masallaci, al'umma ke taruwa wurin su yi sallah, sai su yi tsammanin duk mutanen su ne. To amma yanzu kaji ɗaukar kafa da farfaganda, wai shine yake cewa wai an ga duk ƙasai Ahlus Sunna ne, wai wannan abun ya damu yan siyasa. Wannan abun in kana neman ƙarya da farfaganda, wannan shine.
Ƙwarai
Amma in kuna so wannan abun mu tabbatar da shi, shine ga siyasa tafe, ku kafa jam'iyya, ku sa mata IPP, Izala People Party, ku tsaye da ɗan takara, shugaban ku duka na ƙasa ya tsaya takara, sai a zaɓe shi, sai ya ci shugaban ƙasa, sai mu tabbatar ku kuka cika ƙasai.
Gaskiya ne.
A gwada wannan abin, in kuka gaza gwada kuma kun san ƙarya kuke kenan. A tsaye da shugaban ku na ƙasa, a tsaye da kan ma ku fake ƙarƙashin wata jam'iyya, ku sa sunan ku, tunda kun ce 'yan siyasa abin ya dame su, an ga ku kuka cika ƙasa. To tunda ku kuka cika ƙasa, ai hankali kwance ne kawai, za ku tsaye da shugaban ku, sai a zaɓe shi, sai ya zama shugaban ƙasa, shikenan.
Shikenan.
Eh, mu kuma sai mu canza ƙasa, mu je mu yi addinin mu.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ai ana rantsar da shi, ana gama rantsar da shi, mu kuma mu tashi mu tafi ai.
Dole ne.
Tunda ai magana ce ta dace ma mutane kai.
Eh, haka za su yi. Ƙwarai kuwa.
Duk wanda bai kungiye.
Eh. An dace mai gemu ma baranta na.
A'a, to magana shine wannan labarin da suke farfaganda ce, ban tsoro ne suke ma 'yan siyasa, wai a lasifika kawai su riƙa faɗa suna cewa duk mutanen su suka cika ƙasar nan, saboda haka kuma ba su sauraron kowa sai malaman su na sunna. Wannan ban tsoro ne suke ga 'yan siyasa, saboda da sun je da buƙata sai a biya musu.
Ƙwarai.
To 'yan siyasa, muna sanar da ku, wallahi ƙarya ne wannan magana. Ƙarya ce, ba su da yawa, babu su. A gaba ɗayan ƙasa ba su wuce 2% ba.
Haka yake.
A arewa suka fi yawa, a arewa kuma ba su wuce 5% ba. 5 cikin 100.
Gaskiya ne.
In sun yi gardama kuma su tsaye da shugaban su ya zama shugaban ƙasa. Ni nake ga muku wannan magana, ƙarya ce suke da wannan farfaganda suke ta kore al'umma. Duk wani mutum yanzu wanda ya zama ba aƙida su yake yi ba, to in ya je sallah masallacin su, to suna lissafa shi ne a cikin duk mutanen su ne. Shi kuma dan siyasa in ya zo ya ga taron wannan masallacin, sai ya tsammanin duk su ne. To ƙarya suke yi.
Ƙwarai kuwa.